Akwai alƙawalin da na fara yi, don ni zan fara duba alƙawalin da na fara yi da na je neman alfarma a nan Rafin Atiku, nan kwanar nan ta inda masu gumi suke. To da an shiga kwanar nan, sun yi min ƙorafi akwai wata gada da kusan shekara 8 ta mutu. Lokacin Atiku Bagudu ko zo neman alfarma wurin, zai yi musu alƙawalin da an ci nasara za a gyara gadar. To sun gwada min, sun haɗa min ƙorafinsu na gyaran gadar, da ce musu insha Allah ni ko na yi alƙawalin yadda Allah ya ba nasara zan cika musu alƙawalin. To kuma insha Allah, duk da Allah bai bani nasara ba, zan cika wannan alƙawari, ba za a fara aiki. Na stopping mutane game da social media a posting mi ba a kyauta min ba. Na ce musu kawai idan suka yi haka kamar suna faɗa da Ubangiji ne, saboda zaɓin Allah ne. Kuma mu muka ba da dama, muka ce a zaɓa duk wanda sun kaga ya cancanta su ba shi kawai.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Masu kallo da sauraro, kamar yadda kuke gani, muna cikin karamar hukumar mulki ta Birnin Kebbi a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya, kuma a cikin gundumar Nasarawa 2, inda muke so mu ji ta bakin ɗan takarar kujerar kansila a yankin na mazaɓar Nasarawa 2, Honorable Bello Musa Jebi. Ga shi jam'iyyar ku ta tsaye da 'yan takarkari tun daga mataki na ƙananan hukumomi har zuwa na gundumomi, wato kansiloli kenan, inda aka ga cewa Allah bai yiwu ka samu wannan kujerar ba, baka samu wannan takarar ba. To wani irin saƙo kake ɗauke da shi ga ɗimbin jama'ar da suka goya maka baya ga wannan takarar da kake yi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko dai sunana Honorable Bello Musa Jebi, ɗaya daga cikin 'yan takarkarin kansila na ƙarƙashin jam'iyyar APC a Nasarawa Ward. To alhamdulillahi, na fito na nuna gwagwarmaya game da harkar takarar kansila na APC, duk da dai kowa dai ya san da cewa na fito bakin gaskiya ne domin in tsaya in taimake matasa da kuma al'ummar Nasarawa Ward, Nasarawa Ward, insha Allah.
Idan muka kalli ɓangaren magoya baya waɗanda a iya cewa su suka mara maka baya domin ka yi hito wannan takara ta kansila na yankin Nasarawa, shin ta wannan ɓangare dandazon mutanen da aka ga suna goya maka baya, ya kai da su?
To lallai na zauna da su, an ta kira na nomba daban-daban, 'yan uwa da abokan arziki an ta kira na nomba daban-daban game da takara, suna jin rumors da cewa wai na janye takara, bai kamata in yi musu haka ba. To shi a dalilin makasudin fitowa ta yi musu bayanin ba jayewa na yi ba, Allah ne bai hukunto laluran nan in kai ba, saboda 'yan takarkari mu kusan 10 ne aka zauna aka yi yarjejeniya, aka ce guda ya bar ma ɗaya, aka ce cikin mu 10 a bar ma ɗaya a je a yi shawarwari. To abin ba mu samu haɗin kai ba, balle a zauna a yi shawarwari, kowa na buƙatar kujera. To ya zamana cewa mun kaɗan ja lokuta, manyan suka kira mu, suka zaunar da mu, suka ce wa muka tsaidawa a wannan takarar. To duk da haka nan dai ba mu fahimci juna ba a tsakaninmu da 'yan takarkari, sai muka ba manyan elders mu dama su zaɓi wanda suka ga ya cancanta ga lalura. In suka zaɓa, kowane ne za mu bi shi, kuma za mu goyi bayan shi, kuma za mu ba shi shawarwari kamar yadda ya kamata.
To yanzu a iya cewa an kai gabar da jam'iyyar ku ta APC ta riga ta fitar da 'yan takarkarinta domin shirin shiga wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da ke tinkarowa.
Yanzu gashi ba ku samu nasarar aka tsaye da ku ba. Kamar yadda ka yi bayani, wace irin gudunmawa za ku bayar domin a ga cewa an ci wannan zaɓe? A shirye kuke da ku ba da gudunmawa ko ya abin yake?
To alhamdulillah, ba mu ja da ba, muna nan cikin jam'iyyar APC. Muna nan cikin ta, za mu ba da goyon bayanmu, za mu ƙara ba da gudunmuwanmu. Saboda mutane, 'yan uwa da abokan arziki, an kira ni cewa wani bai kamata kawai na nuna musu da cewa su yi haƙuri. Zaɓin Allah ne. Idan aka fito don na yi stopping in mutane game da social media a yi posting mi ba a kyauta min ba, na yi stopping in su, na ce musu kawai idan suka yi haka kamar suna faɗa da Ubangiji ne, saboda zaɓin Allah ne. Kuma mu muka ba da dama muka ce a zaɓa duk wanda sun kaga ya cancanta su ba shi kawai. To alhamdulillah, na fara shawo kan matsalolin magoya bayana, na gaya musu cewa su to a bi jam'iyyar APC 100%. Kada a yi faɗa da gwamnati. Gwamnati ba a faɗa da ita, a zo a bi gwamnati, a bi lami lamiya, a ƙare lafiya, shi muke fata. Ina neman goyon bayan ku al'ummar jihar Kebbi, mata da maza waɗanda ke bayana, da su fito lokacin zaɓe. Ina neman alfarma gare ku, ku fito ku zaɓi 'yan takarkarin ga na ciyaman da councilorship. Ku fito ku zaɓe su, a mara musu baya domin a kai ga nasara. Don idan kun ka zaɓe su kamar kun zaɓe ni ne. To, ni ban ga wani tasirin da ma za a yi ba, ka fahimta, amma dai mu haɗu da ku hilin daga, insha Allah. Idan mutum ya fito siyasa, wasu manufofin da ya yi na alkhairi, wai ba dole sai ka ci bana ya kamata ka ɗan cika burin da ka yi alkawari ko mi, don dole na sai neman alfarma sai ya ce zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. To ni ma na je neman alfarma, akwai wajaje da dama da na je neman alfarma, na yi musu alkawari wanda na san zan iya cikawa. Duk da Allah bai ba da nasara ba, insha Allah zan bi alƙawarkan da na yi, zan ciccika su.
Kamar wani alƙawali da wani alƙawali?
Akwai alƙawalin da na fara yi, don ni zan fara duba alƙawalin da na fara yi da na je neman alfarma a nan rafin Atiku, nan kwanar nan ta inda masu gumi suke. To da an shiga kwanar nan sun yi min ƙorafi akwai wata gada da kusan shekara 8 ta mutu. Tun lokacin Atiku Bagudu kwazo neman alfarma wurin zai yi musu alƙawarin da an ci nasara za a gyara gadar. To sun gwada min, sun haɗa min ƙorafinsu na gyaran gadar, da ce musu insha Allah ni ko na yi alƙawarin da yadda Allah ya ba nasara zan cika musu alƙawarin. To kuma insha Allah duk da Allah bai bani nasara ba, zan cika wannan alƙawari, ba za a fara aiki.
Wannan aiki da Bello Musa Jebi ya yi ba ƙaramin aiki ba ne, saboda abin da ne ya daɗe yana ci muna tuwo a ƙwarya a nan unguwar, saboda ina ganin an yi shekara da shekaru wannan hanyar tana nan haka nan. In ba if I recall it ma, shekaran kwanaki nan sati 2 da suka wuce akwai wani mai mota da ya faɗa nan da ke aka fi da motar shi. So wanga is a great achievement, sannan ci gaba na sosai. Sannan irin waɗannan mutane su ne ake buƙata a shugabanci, saboda he's a good leader, yana da dedication, yana da sacrifice, yana da solidarity. Waɗannan da ka ji nasu so duk yana da su. So iri ne addidi a ba takara, ba mata councilorship ba, har ta ɗan majalisa ma ya dace a bashi. So muna godiya ƙwarai, kuma Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi.
Wannan aikin ci gaba ne. Ni dan unguwan ne, ba su ɗaya ba, duk 'yan siyasa, duk wayanda za su zo, in sun zo nan neman ƙuri'unmu, za su yi mana ƙarya da wagga gada da cewa za su gyara ta in sun hau. More than 15 years wagga gada tana nan haka nan, more than 15 years. Sannan shi honorable tun ka hanyar to neman takara ya sha yin magana wagga gada, yana cewa insha Allah in an kai ga kujerar mulki, da a kai ko ba a kai ba, zai to ya gyara wannan gada. Da ran da aka je aka yi consensus between party stakeholders da su EXCO, aka ce bai samu nasarar da tsaya ma APC takarar kansila ba. Ranar nan muna barorin nan muna shiga cikin mota, ya ce min to aikin nan na angoku ya kamata a fara shi. Da ran nan kullum sai ya kira ni ya ce min a tabbatar da an yi wanga aiki. Sannan ba nan ɗaya ba, duk inda mun ka ci an ka alƙawari tun lokacin da muna neman alfarmar mutane, duk inda aka ce inda akwai wani complaint ko wani abu, ya ba dama ya ce a fara wanga aiki, a fara aiki ko ina.
Amma wanga dai nan na mun kai flag off, wanga aikin nan na mun kai flag off. Babu wani maganar siyasa ko wani banga ko wani abu. Wanga taimakon al'umma ne, ba wani banga na ba. In banga ta, tun da ba mu ci zaɓe ba ko kuma ba sai takara ba, a yana iya cewa ba zai ba. Taimako ne.
Wannan abu da ya zo mai samu kuma mun bashi wajen Ubangiji Allah ya ne ya ci gaba. Muna fata insha Allah ko gobe ya hito, muna nan a shirye da shirin mu tarbe shi hannu biyu, saboda ya nuna mana ba gaskiya ba. Da wanda ya zo ga wuri ya nuna yana so yi muku abin alheri, ko gobe ba ku kuma ce shi. Shi ne wannan ba Allah ya abin da ya kuma har gobe Allah ya saka masa, ko ya samu ko bai samu, rashin samu wajen Allah ne da iya yiwuwa na gobe ya zo Allah ya bashi.
Sunana Awal Garba Eji, SA New Media to the Executive Governor of Kebbi State, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Kace me?
Ya ƙara hasken da za ka yi game da wannan.
So, hakikanin gaskiya, na zo yanzu nan zan wucewa, muna tare da Honorable, na cimma ana aiki, aikin da ba zan ce ban san da shi ba, na san da shi gaskiya, amma tun ana neman jama'a na san da shi, saboda na san cewa yan wannan unguwar sun yi requesting lokacin da ya zo da alfarma gare shi na cewa suna buƙatar a yi musu wannan aiki don Allah, duk lokacin da Allah ya sa ya kai ga nasara. So yanzu nan na gitto zan wucewa, kawai sai na ga ana aikin. Ni gaskiya ban san da aikin ba, ban san da ana yin shi ba. Kuma ko da na zo sai na kira shi, na ce mai yana ina, ya ce min, an ka ce min shi yasa aikin ga, na ce ina, na ce da Allah ma haɗu nan da yasa aka aikin. Ya zo muka haɗu, ni ce shi yasa, ya ce to, abin ya bani mamaki sosai gaskiya. Kuma bisa ga magana ta hakikanin gaskiya, tsakani da Allah, duk abin da ake yi a Honorable Bello Jebi ya yi ga wannan unguwar, ko a haka mu mun san cewa tabbas tabbas matashi na wanda adda ƙwazo, wanda adda capacity, wanda mun kasancewa shi ba ya hito na don kanan kai ne ba, don interest kanshi, a'a, ya fito ne don al'umma. Tunda bai samu ba, amma kuma gashi ne ya zo yana musu aiki.
Shine ya gudanar da wannan aiki ga al'ummar shi, don lokacin da muka zo neman alfarma ya jaddada musu da cewa insha Allahu wannan alfarma da suka neme shi na wannan gadar, insha Allahu in ya samu nasara zai yi. So kuma da Allah bai yarda shi ne ba, yasa kuma muka zauna muka yanke shawara, ya ce to wannan aiki zai yi shi. Muka zo aka kira ma'aikata, aka ce to wannan aikin ya kamata a fara shi kwanan nan. Kuma muka yanke shawara, aka kawo kayan aiki. So kana gani gashi nan aiki na gudana.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yada labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.